Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 20 cikin watan Maris shekara 2022. Wannan ranar ƙarshe kashi na biyu, wannan ranar ƙarshe kashi na biyu, karatu na daga Zafaniya Sura 1 aya 14 zuwa 18, Zafaniya Sura 1 aya 14 zuwa 18. Babbar ranar Ubangiji ta gabato, tana gabatowa da sauri, ku ji muryar ranar Ubangiji. Jarumi zai yi kuka mai tsanani. Wannan rana ta hatsala ce, ranar azaba da wahala, ranar lalatarwa da hallakarwa, ranar duhu baƙi ƙirin, ranar gizagizai da baƙin duhu, ranar busa ƙaho da yin kururuwa, yaƙi gaba da birane masu garu da husumaya masu tsawo. Zan aukar wa mutane da wahala, za su kuwa yi tafiya kamar makafi, domin sun yi wa Ubangiji zunubi. Za a zubar da jininsu kamar ƙura, namansu kuwa kamar taroso. Azurfarsu da zinariyarsu ba zai sa su cetu ba, ba zai cece su a ranar hasalar Ubangiji ba. A cikin zafin kishinsa, dukan duniya za ta halaka, zai kawo ƙarshen duniya duk nan da nan. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, ya kuma yi mana ahuwa, ya nuna mana sauƙi a cikin sunan Yesu, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Zafaniya Sura 1 aya 14. Zafaniya Sura 1 aya 14 ya ce babbar ranar Ubangiji za ta gabato, tana gabatowa da sauri. Ku ji muryar ranar Ubangiji, jarumi zai yi kuka mai tsanani. Zafaniya Sura 1 aya 14, Zafaniya Sura 1 aya 14. Babbar ranar Ubangiji ta gabato, tana gabatowa da sauri. Ku ji muryar ranar Ubangiji, jarumai za su yi kuka masu tsanani. Bari Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi yayin da ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Wannan ranar ƙarshe kashi na biyu, wannan ranar ƙarshe kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, littafin Yowel Sura 2 aya 1, Yowel Sura 2 aya 1 ya ce, Ku busa ƙaho a Sihiyona, ku busa kararrawa a tsatsakan dutsen nan, bari dukan mazaunan ƙasar su yi rawar jiki, gama ranar Ubangiji tana zuwa, gama ranar ta kusato. Kaunataccen Ubangiji, ranar ƙarshe ta wannan zamani ita ce ranar fyaucewa. Idan muka ce fyaucewa, wato ran da duk masu rai za su ga zuwar Yesu, kuma yayin da Yesu yana zuwa daga sama, su ma za su tashi, duk za a tashi daga ƙasa a faɗu da shi. Wannan shine ake cewa fyaucewa. Wannan ranar za ta zama ranar farin ciki ga wasu, kuma ta zama ranar baƙin ciki ga mutane da yawa. Kaunataccen Ubangiji, waɗanda suke da tsarki yanzu, wato waɗanda sun karɓi Yesu kuma ‘ya'yan Allah ne, za su yi farin ciki domin za a fyauce su tare da Yesu Kiristi a cikin sama, haka kuma duk za a tafi sama wanda na Yesu ne. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori wannan alherin a cikin sunan Yesu Kiristi. Idan muka duba littafin Tasalonikawa ta fari Sura 4 aya 17, Tasalonikawa Sura 4 ta fari Sura 4 aya 17, za mu ga wannan bayani a ciki. Sauran duk da haka za su yi kuka domin sun rasa fyaucewa, wato waɗanda ba su samu fyaucewa ba, waɗanda ba su karɓi Yesu ba, waɗanda ba su rayuwa tsarkakiya, waɗanda suke rayuwar zunubi, to waɗannan ne za su rasa fyaucewa. Haka kuma zai kawo kuka domin rashin wannan fyaucewa. Bari Ubangiji Allah ya sa mu tsira, mu kasance cikin masu fyaucewa cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, a wane ɓangare ne za a kasance? A wane ɓangare za a kasance, a ɓangaren masu fyaucewa ko kuma waɗanda za a bari a baya? Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, daga cikin ayar tunawarmu ta yau a Zafaniya Sura 1 aya 14, Zafaniya Sura 1 aya 14, za mu ga cewa a wannan ranar kai har ma jarumai za su yi kuka da tsanani, wato maza wanda sun kai mayaka da ƙarfinsu da jimrewansu da duka, su ma za su yi kuka mai tsanani. Kaunataccen Ubangiji, kuɗi da sanin wai ne, wai na san wane, kamar yadda a Najeriya in baka san wani ba, ba abin da ke tafiya da kai, in dai ba ta wurin ikon Allah ba. To, mu tuna cewa a ranar nan da kuɗi da na san wai ne ba za su sa kowa ya samu wannan zuwa saman ba. Hakika, Littafi Mai Tsarki cikin Timotawus ta fari Sura 6 aya 10, Timotawus ta fari Sura 6 aya 10 ta ce, ƙaunar kuɗi za ta bijirantar da mutane da yawa daga bangaskiya. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi rayuwa yanzu, menene yake kawo mutane ja da baya? Kwaɗayi na ciki, ƙaunar kuɗi na ciki, neman arziki cikin hanzari na ciki. Idan muka dubi labarai yanzu, irin ababen da muke gani, batun yahoo yahoo bai kasance kan maza kawai ba. Kwanakin baya yarinya shekaranta 18 wai tana so ta sami mota, don haka an ce mata idan ta kawo ɗan yaro ƙarami za a saya mata mota, a haka aka kama ta. Bari Ubangiji Allah ya tsawaka mana, ya kawo mana sauƙi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, duk dukiyarmu ba za ta taimake mu ba a wannan rana, muddin mutum bai da Yesu, babu wani abin da zai taimake shi. Domin me? Domin Yesu Almasihu ne kaɗai wanda aka ba shi dama da iko da zarafi domin ya ceci rayukar mutane, ya fance su daga zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zamanto mu na Yesu Kiristi ne a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, gama kamar yadda a zamanin Nuhu, wato kafin a yi ambaliyan ruwa, za mu ga cewa a cikin mutane, a cikin rayuwan nan ana yin me? Ana ci, ana sha, ana aurarwa, ana kuma aurowa. Har ran da Nuhu ya shiga jirgi, ba su sani ba, sai rigiyawa, wato ambaliyan ruwa ita ake ce rigiyawa, flood, sai ta zo ta kwashe su duka. Haka kuma zuwan Ɗan Mutum zai kasance, wato haka zuwan Yesu Kiristi zai kasance. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Matta Sura 24 daga 38 zuwa 39, Matta Sura 24 aya 38 zuwa 39 zai ba mu bayanin zuwan Yesu Kiristi. Bari Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, ya sa mu mu zama cikin waɗanda za su zauna cikin shiri da zarafin mun karɓi Yesu Kiristi kuma muna rayuwa tsarkake a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, Yesu ya ce ranar za ta zama kamar a zamanin Nuhu, komai yana tafiya daidai kuma mutane suna yin aure. Kafin wannan ranar, kamar yadda ake yi a yanzu, idan muka duba yanzu, kai a rana guda ma ana aure fiye da biyu, fiye da uku, huɗu. Amma sa'ad da aka busa ƙaho, waɗanda suke cikin iyalin Allah ne kaɗai za su shiga cikin wannan jirgi, wato wannan sanduki. Wanda zai buɗe mana sandukin ceto kuma shine Yesu Almasihu, ba mai iya buɗe ta sai shi kaɗai. Da haka waɗanda suke nasa da kuma suka karɓe shi Su kaɗai ne za su iya samu zarafin shigan wannan sandukin ceto. Kaunataccen Ubangiji, ba za a iya ba shi cin hanci ko kuma a ce za a yaudare shi da zaƙin baki ba, babu. Saboda haka waɗanda suke yi a yanzu haka kamar suna rayuwa mai tsarki yanzu, ba za su shiga cikin jirgin ba. Wato kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine idan ana rayuwa a waje ana ganin mu masu tsarki, amma koma baya muna rayuwar zunubi ne, to wa'annan ba za su samu shigar jirgi ba. Haka kuma a nemi tuba a dawo ga Yesu Kristi domin a samu zarafin shigan wannan jirgin. Bayan da muke cikin iyalin Allah muka samu ceto, to tufana na wahala za ta fara kuma. Idan muka dubi Wahayin Yahaya Sura 12 aya 12, Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana Sura 12 aya 12 ya ce, kaiton mazauna a duniya a lokacin nan, kaiton mazauna a duniya a lokacin nan domin irin masifa ta ranar Ubangiji ga waɗanda ba su karɓi Yesu ba. Bari Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, idan kunne ya ji jiki zai tsira. Kaunataccen Ubangiji, babu wanda ya san lokacin da Yesu zai dawo domin tsarkakansa. Idan har yanzu ba a karɓi Yesu Kristi a matsayin Ubangiji da mai ceto ba, to, ni Baba Adeboye ina roƙonku ku yi haka a yanzu, tun kafin lokaci ya kure. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar ceto. Mun da muka karɓi Yesu, inda ba a rayuwa irin wadda ta cancanta, ba ma rayuwa tsarkakiya, ba ma shelar bishara ba, to mu gyara zamanmu mu zama masu rayuwa tsarkakiya, haka kuma mu zama masu shelar bishara, domin mu ma mu mori wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an maida hankalinmu ga matsayin aiki, wadda tana cewa idan ana so a samu ceto, a ba da rai ga Yesu yanzu, kuma a fara rayuwa mai tsarki daga yanzu. Maimaitawar matsayin aiki, idan ana so a samu ceto, a ba da rai ga Yesu yanzu, kuma a fara rayuwa mai tsarki daga yanzu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 17 har zuwa Sura 20. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 17 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan sabuwar mako, wato yau Lahadi. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri. Mu fita mu je mu yi sujada da ‘yan uwanmu a wannan rana domin mu yi zumunci a matsayin ‘ya'yan Ubangiji. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.